Me ya same ku ba kwa furci? An kawo mana batun Annabi Nuhu ne, an gama ban mu tarihinsa, dole dai a ɗan dunkule ne, ba mu shiga sura da ta kawo abun a buɗe ba, kuma ba mu ebo ba, tunda ba muna karatun iya abin da yake gaban mu ne. Misali, in muka ce za a rinka tsakure tsakure ɗin nan, ita kanta wannan surar da yake ta kissoshi ce, to inda karatu muke buɗaɗɗe irin a ce duk za mu fahimci me ake nufi misali, to da zai zama tana cewa mun shiga siyar na dukkan wani annabi da za a kawo, saboda mu kawo istifa'i sosai sosai. In ban manta ba, kamar ma ranar har nake tambaya, nake cewa Annabi Ibrahim an bashi littafi ne? A me aka yi ittifaqi akai? Ba a bashi ba? Yawwa, sai muka manta da abin da ya shafi inna hadha lafi suhufi ula ko suhufi Ibrahima wa mu kaga Nuhu muke so mu ce shine ba daga cikin wanda aka ba littafi, shi kuma kaga ya danganta da qadiyar da ta faru a kansa. To amma irin wannan saboda shi yasa nake son mala awalin yana kusa, zaka ji irin jarab daga ya ce kaza ne, yau to haka ake so. Ko aya misali, kaga wani lokacin kaga shi Qur'ani ai littafi ne azizun buwayi, annabi ne da iyalan gidansa kawai ba sa samun ɗaukewar sabis akan abin da ya shafi aya. Amma duk ƙwarewar ka da Qur'ani, to Allah yana gwada wannan aya, musamman ma kuma in kayi kana ji da kanka a shi ko. Na san akwai lokacin da suka dinga ɗauko karatun malam sarki, lokacin da aka yi daren masa ɗin nan, sai a ɗauko ga aya ko iya janta ma wai bai ba. An lura irin in ya zo karanta aka samu qat'ul lisan shi, to maimakon su lura da maudu'i ko kaga zai magana akan jihadi, in ya kawo aya da take magana akan aikin haji kuma ya fassara da jihadi, ai wannan ne abin ƙalubale. Ba in zai magana akan sallah ya jawo aya da take magana akan sallah, to dan garin janta ya samu qat'ul lisan, wannan duk zai iya yiwa. An lura, amma sai ku yi adalci, ma wani maudu'i yake so ya magana kaza, to wannan aya kaza ce kenan yake so ya jawo. To shin rashin ƙwarewa da Qur'ani ne yasa ya samu qat'ul lisan? A'a, mu'jiza ce ta Qur'ani. Kowaye mutum, wata rana bana manta nakan yawan kawo misali da irin wannan mako. Wani alarama ne marubucin Qur'ani a yankin Katsina, za a yi zikira ta wani shahidi, sai a kira shi ya buɗe da Qur'ani, sai bismillah kan Fatiha ta ki yayi, alarama marubuci yayi ba ta ki zuwa. To irin wannan ko sai gashi ma ana ɗebo gutsatsarin kurakuransa na ayoyin Qur'ani. Ga ayan da take har sun Malam Jafar, duba alaramanci irin na Malam Jafar da reference da abin da ya shafi har jiwon da garda suke ji na Malam Jafar, amma sai gashi aka dinga kawowa, to kun ce kaza kaza, sai a kawo wai gaji Malam Jafar ya kama aya ya ga dan gatso, to sai ga kuma ya ce to kuma ga asalin yadda take a Qur'ani. Ka gani shi Qur'ani ba a masa girman kai. Da kayi inda ka ɗauka kowa yana ganin ko kuma kai ma baka san ashe kana dan kuskuren ba, to da kayi girman kai sai a yebo maka ai kana da shi gashi gashi. Ka gani ko yan commercial ai sun taba da suke da gargaza cewa sai bai iya larabci ba, sai menene baya kawo lugar larabci ko a karatun addu'a su du'a'u kuma yadda su jaushi su waye da sauransu, suka rinka gutsurwa. Sai aka samu wani bawan Allah a Bauchi, wani sharifi, shi ma sai ya ɗauko nasu su gwanayen ba. Haba in ya kawo magana larabci wani mutumin sai ka ji ruwa ma ba zai sha ba, ya ce to kai ma gashi ai kai ana, sai ya gutsuro a can, sai ya gutsuro. Ba wannan ba ne kuma su sai ma sun taɓa faɗa, ina gama kusan kaman a yawmul idi ne na shahadar su sai da Ahmad, bayan an gama sallar idi akwai jawabin da su sai suka cewa masu ƙalubalen ba iya larabci ko wani abu makamancin haka misali, yake cewa shi kuskure a yare in dai ba na gaba ne, ai kowa yana yi. An lura kuskure a yare in dai ba na gaba ne. Yanzu duk iya Hausan bai rabe in ya zo yi ta ai za ka ji ta ko kuma yanzu duk Hausa ba sauƙwace ko kila ce ba a'a su ne suke Hausa, amma Hausa dai wanda ake ɗauka a sata a duk duniya, in ya zo yi ma Hausa ai za ka ji ta wata iri ko. Haka nan kuma Bafulatani duk yanda ya ji Hausa in dai ya cika Bafulatani, an lura, to zai zamo in yi magana sai ka ji ko me ya karanto haka. To irin wannan katsawar lisan ɗin ba a la'akari da shi a mawdu'at, kuma ko ba komai ma mu ba ma ɗaukar sama a cewa na ƙasu ne, a'a jarabawa ce ta Allah ta'ala. Yawwa a jawo aya, amma dai in aka ja ta a mawdu'i ko aka ja ta ba daidai ba, in dai da wanda ya sani, to kai kuma haƙƙi ne a kanka har wala na Qur'ani, kai kuma ka ce kaza, an lura, sai ka ƙarasa, haƙƙi ne a kanka kuma na Qur'ani. Wata rana Malam Yaƙub ba na manta da suka zo nan ko menene ake ma, sai ya taɓa wata aya, sai yake tambaya ta Malam zai da aya kaza.
Da ya ga na ɗan yadda ya ce insha Allah mu'jiza ce ta Qur'ani. An lura? Ga duba alaramanci mana Malam Yakubu. Amma ya ce aya kaza, ni ma ya ga na yadam, ya ce insha Allah mu'jiza ce ta Qur'ani, kuma sai ya kawo ta. Ko baka lura ba? To haka ake yi. Ka lura, saboda haka in ana magana akan maudu'i ne, to maudu'in ake lura, ayar da aka kawo ta dace da maudu'in da wannan mutum yake magana, ba ruwanka da cewa ya wajen ja an sami abin da ya shafi khata'ul lisan. An lura? Amma in ya zama tana cewa yana magana maudu'in kaza, shi kuma ya ja aya sai ko kuma da ya ja sai fassara ta, kamar dai nake cewa kana magana haji sai ka jawo ayar da take magana akan abin da ya shafi sallah ko jihadi, kana magana jihadi ka jawo aya haji ka fassara ta, kuma haji take magana amma kai kuma ƙoƙari ka nuna shi. To kaga kana da sauran jihadi a kanka. To shine. To saboda haka Annabi Ibrahim salamullahi alai yana akwai suhufi Ibrahim, kaga shi ba ma ɗaya ba in mun ɗauka, ko kuma in ma littafi ne na ɗaya in an ɗauka littattafai kenan, in kuma wasu ƴan warƙoƙi ne aka aiko masa da wasu ƴan maganganu, shi ma suhufi Ibrahim za a kira su da wannan. Wa Musa, da Annabi Musa, shi ma Annabi Musa suhuf kenan aka bashi. Na'am, kaga suhuf kenan bayan kilan ita abin da ya shafi at-taura, akwai wasu abubuwa kuma na daban ayyan. Ba yanzu ai muna da sahifa Muhammadiyya, me a cikin ta? Adoyi, sahifa Alawiyya, sahifa Fatimiyya, me a ciki? Ga Qur'ani, shi ma sahifa Muhammadiyya ce. An lura? In ka haɗa ga suhufi Muhammad kuma iya wannan ne kaɗai, ko jaushi sahifa ce, jaushi kanta wani suhuf ne na musamman a Badar aka kawo manzon Allah ita ai a dunkule, ka ganta nan wajen alal aƙalla za ta shari ina alarmomi za ta ai na ga tafi ta furbu ta to gaji ma alarma ce ta ma fi izu jaushi. To gaba ɗaya aka manzon Allah ita ka kaf a filin Badar, an sha ta daga maƙiya Allah sun zo sun rutsa da su. Mala'ika Jibril da ya kawo ta, manzon Allah yana yi aka ce a baya sa tana sakowa yana karanta jaushi. Ka san jaushi kuma musamman in wanda yake ya san Allah ne, yana yin jaushin nan har a baya tana faɗuwa bai sani ba, amma Imam Ali ke ɗauka yake yana mayan masa. San sai ga Jibril ya zo yana cewa fanadahu, in ji yar gidan Nana Usman, Nana yar gidan Shehu Usman ta yi waƙa da ake kiranta Maqamun Lada Sidratul Muntaha. An lura yake ta kawo baitin wannan qadiyar ta jaushi a Badar, take cewa yana cikin yi fanadahu Jibril min fawqihi labbaika labbaika salma ta sha. In ji Nana Asma yar gidan Shehu, ka zama waƙiya ce gangara. Ta ce sai Jibril ya kira shi ta sama da shi, ya ce labbaika labbaika, amsawarka amsawarka, ma'ana an karɓa maka. Salma ta sha, faɗi me kake so a yi da su, faɗi me kake so a yi da su. To ko sai Allah ta'ala wa kafa Allahul mu'minina qitala bi Ali salamun lahi alaihi. A gani ko? Yawwa.